Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, ga muhimman labaran namu. A yau fa za ku ji cewa tsohon ministan tsaro Janar Theophilus Danjuma Dalung ya yi wata magana mai ɗaukar hankali sosai kan matsalar tsaro a ƙasar nan. Dalung ya bayyana cewa idan aka ƙwace makamai daga hannun dakarun sojin Najeriya, to Turji, ɗaya daga cikin fitattun shugabannin 'yan bindiga, zai iya cin galaba a kansu har ma ya wargaza su. Sannan ya ce wannan magana ba raini ba ce ba, illa kawai yana nuni da irin hatsarin da ƙasar ke ciki idan ba a kula da ƙarfin rundunar soji yadda ya kamata ba. Sannan Dalung ya kuma jaddada cewa sojoji su ne ginshiƙin tsaron ƙasa, duk wani yunƙuri na raunana su yana nufin buɗe ƙofa ga 'yan ta'adda da 'yan bindiga. Wannan furuci ya janyo cece-kuce a tsakanin jama'a, inda wasu ke cewa maganar gaskiya ce, wasu kuma na ganin ta yi tsauri sosai. Masana akan harkokin tsaro suna cewa irin wannan magana tana nuna cewa akwai buƙatar tallafawa sojoji ta fuskar kayan aiki da horo da walwala. Jama'a, tambayar da ake yi a yanzu ita ce, shin gwamnati za ta ɗauki waɗannan gargaɗi da muhimmanci ko kuwa matsalar tsaro za ta ci gaba da ƙara tsananta ne? Wannan shi ne taƙaitaccen bayani kan maganar Dalung game da tsaro a Najeriya. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani kan maganar Dalung game da tsaro a Najeriya.